Sannan ku da ƙoƙari abokanan aiki, yau za mu ɗora inda muke tare da sabuwar bakuwa a cikin wannan shiri mai albarka. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne miki barka da shigowa wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar yadda al'adar shirin yake, mukan ji farko ya aka yi aka haɗu, ya kuma zaman ya kasance har a kawo zuwa rabuwar, mu ji kaddara ce ko kuma ganganci. Shi masoyin naki a farko ya aka yi kuka haɗu da shi?
Gaskiya dai yanda muka yi muka haɗu, kusan kamar in ce wani lokaci ne dan ina kaman ƙarama lokacin da muka haɗu, lokacin na gama ina kaman JS1 ma zan ce. To lokacin gaskiya ba ni ma da wani cikakken wayo haka, mun zo ana hawan doki, muna ɗan kallon dawowarsu. To anan ya ganni, da ya ganni sai yake cewa wana, ni gaskiya a lokacin ban gan shi ba, sai yake cewa wana ya ga wata yarinya kaza kaza, dan Allah ya mata magana. So bayan kwanaki sai wana, wani cousin ɗina ne, gaskiya ba wana ba ne, wanda muke ciki ɗaya ba. So sai yake samu na, sai yake ce mani akwai wani abokina ya ce min ya ganki, da ya ganki ya ce dan Allah in masa magana da ke. Sai na ce ni ɗan, sai ya ce min eh, sai ya ce to gobe, a lokacin ba a gidanmu ba ne, to a gidan uwan babanmu ne. Sai yake ce eh, a ƙofar gidan uwan babanmu ne. Sai yake ce masa, sai ya ce gobe da daddare ki zo, ki zo nan. Sai kwa saboda mu a gidanmu ba a barin kaman a lokacin na yi kankanta gaskiya ba a barin in fito ba.
Sai kuka amfani da wannan.
Sai muka yi amfani da wannan. Sai ya maka ya ce min in fito din in zo wannan sauran gidan kaman da bayan isha zai haɗa shi da ni, dan Allah yana son gani na. Sai na ce mishi to shikenan. A lokacin ni gaskiya ina yarinya sosai ma, ban san irin wa'annan ko abubuwan ba ma Yawwa, ni gaskiya kawai ma sai na ringa murna, kin ga ina so Allah ya kai mu goban nan fa.
na soyayya.
Kawai ni
To amma biki san me kike murna?
Ni kawai ai kin gane, ai dole kin ga a level din zaka ji ana wance ko saurayin wance ko wani.
Ka kawo kenan.
Irin kai ma to yau fa gashi fa ka samu wanda ya ce yau kai ma.
Dama a lokacin ki taɓa samun wanda
Gaskiya ni gaskiya ba mu taɓa yin soyayya da wani ba a lokacin.
Shine dai na farko.
Yawwa.
Ana marari.
Yawwa, sai na washe gari ƙarfe nawa sai na fito. Ana isha sai na fito, sai na zo muka haɗu da shi. Ni na tsaya ma a sauran gidan ma ina ta jira ma ga ta inda zai bullo ma.
To.
To shi kenan, sai shi ashe shi ya ganni ma, sai ya zo. Da ya zo sai ina tsaye, sai ya zo ita da ni, sai yake ce mini, muka gaisa haka, so sai na ji muryar shi ta mun. Sai na ce,
Zakwakwai ce kenan.
Muka gaisa. To da muka gaisa sai yake cewa ai jiya yake cewa a wannawa kaza kaza, ai ya ganni ne kaza kaza. Sai na ce to, sai na ce to yanzu kai da ka ganni so na kake? Sai ya ce irin dai shirme, kin ganewa fa, na ringa mai na ringa shirme na gaya miki. Sai na ce ai ko jiya ma sai na ba maman mu labarin cewa na yi saurayi, wani ya ce yana so na. Amma ya ce to baki san na ki ga so shi akwai tazara tsakanin shekaru na da nashi, kin gane? Shi babba ne a lokacin, dan akalla ba ƙasar tsakanin da shi akwai wajen shekara 30.
Kai kai kai.
Ya girme ni gaskiya sosai.
Zazu sunan wani.
So ya girme ni sosai, kin ga ya fi ni hankali a lokacin, shi cikakken saurayi ne, ko a lokacin yayi aure zai zauna.
gaskiya
Amma kin gani a lokacin ma ba ma zancen wannan. Kuma sannan kawai ma shirme na nake a lokacin, saboda mu gidanmu gaskiyan magana ba wata mace da ta taba zuwa da kanta dai ta ce wai tana son wani, wai tana son wani, wai shi ta fito take so wai baban mai aura mata, babu shi.
Ya ake yi to?
Duk wanda kika ga ya auri yan gidanmu, to kawai zuwa yayi saboda babanmu babban mutum ne gaskiya. Saboda haka in aka ga yarsa, wani zai ga yarsa ne, zai je ya iso da shi, ya gaishe shi, ya gaya masa cewa ya ga yarinya kaza, babu wanda yake zuwa direct sai ta hanyar shi. Sannan kuma idan kuma ba haka ba ma, kawai akwai wa'inda zaki ga su kamar sun zo a kutun da ba a garin muke ba, ba a Kano muke ba, to akwai wanda za su zo garin kaman aiki ko wani abu, saboda ganin yanayin sa, yanayin yanda yake babanmu, za su ji suna son su auri 'Ya'yansa sai su gaya mai su ce suna son ɗaya daga cikin 'ya'yan nan.
'Ya'yansu. Duk aka haɗa auren
Kawai sai a je a zaɓo maka a baka. So in kina soyayya da wani ma kin yi wa kanki shirme, dan ba zai baki ba.
Ba zai ba, eh.
Eh, to a lokacin ni kaina na san da wannan, amma kuma kawai dai sai na saurare shi muka yi abinmu. A lokacin ma abodin nake. To muka gama wannan sai muka zo sai to bayan ya mun yi wannan sai yake ce ma to gashi mun kusa komawa Garin mu, kin ga irin idan sallah ta zo ne sai mu zo.
makaranta. sai ku zo
Kwana 5, kwana 9 muke yi in babbar sallah ce, in kuma ƙaramar sallah ce sai mu sai an yi wannan hawan.
a yi hawa
To shikenan sai muka tafi. To da muka tafi ana gobe za mu tafi. To tun ranar nan da muka haɗu ba mu kuma haɗuwa da shi ba. Sai ana gobe za mu tafi. Ko ni fa ana wannan din ban fa san kamannin shi exactly kamannin shi ba fa.
A dare ne.
Ba zan iya ce miki ga Kamannin shi saboda a dare muka haɗu.
yanayin shi ba. Kawai tashin muryarsa kika je sai miki daɗi.
Na dai san muryar shi kuma na gan shi irin, saboda gaskiya dama ko ban san kaina ba amma dai ina son mutum giant. Kin gane? To kawai kuma shi ɗin giant ne.
Ga murya.
Ga muryar shi ta mun. So ni dai ba zan iya ce miki ga kamannin shi sak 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 ba. Muka zo muka tafi. Dan da muka tafi a lokacin muna mota an hahaɗa kaya dai aka gani so silent, kowa yana cewa wayya aka yaka ni dai Tunani nake ba ban fa gan shi ba mun tafi.
kina tunanin
Har da kuka na.
To.
Na yi kuka na a mota in ga yanzu muka tafi. Saboda ina tunanin mun tafi ban gaishe ba wai irin dai haka. To tunda muka tafi kuma na je na aka koma makaranta, a'a kullum fa labari na ƙawaye na.
Labarin shi.
Labarin shi. Gashi lokacin ba waya.
Bari a yi waya.
Bari a yi waya. To ba waya. Sai kullum labari nake ba su. Abokin saurayi na ai wallahi kaza kaza. Dogo haɗaɗɗe kullum zance na kenan. Dogo haɗaɗɗe. Kun ji ma muryarsa ai kuma gashi ko ga miki har sai ya zo na dinga dora da ƙarya.
Kika da ƙari.
Eh, ƙari. In ce fari kaza kaza, kin gane irin wannan. Saboda ni a hasa abin da nake hasasowa, to ai kin ga da kunya ai ka zo ka ce ma ƙawayenka gashi gashi, to a ce kuma yan wannan haɗuwar da muka yi har na zo ina bada wannan zugugun labari hakan nan kuma ni ban ma gan shi ba. To wani lokacin sai in ce ai mun haɗu mun ce kaza mun ce kaza.
Duk da yake burge ƙawaye.
Duk da in burge suke kowa, eh, saboda yanda kowa yake zuwa ni ma fa in zo fa in faɗa. Shikenan a'a kwana da kwanaki kawai ranan nan sai aka ce in zo a staff room ana nema na, na zo. Sai aka ce wai baƙo ne. Kin san Allah da na gan shi ban gane shi ba.
To ai
kwata ban ma san waye ba. Kin gane? Na je muka gaisa gashi kuma da ƙawaye na na taho. Da muka taho da su muka gaisa Sai na ji muryar shi.
labari. Muryar kika ji ka gane?
Eh, sai na gane muryar shi, sai na kalle shi, na ƙara kallon shi, sai na yi saroro, sai muka gaisa dai ya ga dai gaba ɗaya yanda da nake zumuɗi ba haka nake yi ba yanzu. Sai Yawwa, kuma na kasa gaya wa ba zan ma iya gaya wa ƙawaye na cewa shine ba.
saboda kin kai shi wata ƙololuwa. To da ke shashe.
Eh, sai nake ta ɗan kakkauca ba na son su gane shi ne. Sai na ce nake ce ma eh mu je daga can haka ɗin irin dai mu je daga can kaza kaza muka gaisa dai. Irin gaisa dai da muka dai short haka ba ma dai mu tsaya mun yi wani maganganu dogaye da shi ba. Na ce masa ai gaskiya wallahi wannan za mu shiga aji, za mu shiga yamma ta yi, za mu shiga karatun yamma za mu.
To.
Sai ya ce to shikenan, ya tafi. To da ya tafi shine fa a lokacin kawai tun daga ranar nan na daina ba da labarin shi. Saboda kawai a lokacin gaskiyan magana da na gan shi kuma sai na ga kamannin shi ba su min 100% kamar yadda nake tunani ba. Amma dai kawai saboda yanayinsa giant ne kuma gashi gashi to shi yasa ya ɗau hankali na. To dai daga lokacin sai na rufe babu lissafinsa, na yi muƙus in gaya miki. To bayan nan aka ɗau lokaci ma kawai tun daga lokacin dai abin ya so ya shiriri ce ma. To wata rana kuma kawai mun zo, shi ma dai bai ƙara zuwa ba makarantar namu. To wata rana kawai mun zo da babanmu sai muka je wani guri zai sai waya, to sai muka gan shi a wurin. To da muka gan shi a wurin, eh, wajen siyan waya kuma kawai ranar kuma wani ikon Allah sai naga kuma yayi min kyau.
To.
Ina cikin motar da babanmu yake da tare da babanmu, sai ni dai ban yi magana ba. Saboda me? Saboda Ban isa dama na wani magana na nuna ko na san shi, shi ma bai nuna min ya san ya bai nuna ya san ni ba.
Amma
to mun gane juna. To daga lokacin sai ya samu contact da direban babanmu. Idan haka kamar tun da duk ranar Monday babanmu yana zuwa. To idan ya zo sai ya zo ya yi rubutu, sai ya rubuto min text, wasiƙa.
Wasiƙa sai ba direba.
Sai ya ba da direba. To a nan fa ya ringa siye.
Ta.
Ina daga can yana nan yana rubuto min zafafan kalamai, ni kuma ni ba na idan za a koma kamar ranar Monday sai in ƙara rubuto nawa.
Ta.
Ni ma sai in rubuto nawa, sai in aika mai da shi. Sai har da ɗan zobe ke abubuwa in ta siya. Ina wannan ni zan siya zobe ko wani abu haka, sai na aika da shi, sai in ga bayar a kai mishi. In aka kai mishi shi ma ya rubuto min sako kaza, wasiƙu dai. A lokacin mun tara, dan har yau still har yau zan ce in dai ba ko yanzu ba, amma ba zan ce miki ma har yanzu ma ba wa'annan wasiƙu ba. Sai da muka cika akwati.
Akwati?
Wallahi sai da muka cika akwati wasiƙa.
da Eh.
Sai da muka cika akwati, har yanzu akwatin tana nan, wasiƙun suna nan sun fi guda 100
a ciki.
Suna nan lodi lodi wasiƙu. Muka sha wasiƙun mu ne. To a lokacin dai gaskiya dai har na gama makaranta, to kuma bayan na gama makaranta na zo na yi dab da gama makaranta na koma ma gidan yata. To gaskiya kuma a lokacin nan sai na ringa samun samari.
To.
Samari samari. Dan ni in na ce miki zan irge samari na, gaskiya ba zan, na yi ƙarya.
Kala kala.
Allah a lokacin na an ta sama'u.
Eh.
Ba ranar da zan fita in dawo ban yi saurayi ba, babu shi.
baki To.
Babu wannan ranan. Samari samari, kowa sona yake, kowa sona yake saboda wa'insu dalilai. To a lokacin gaskiya na ma aje shi a site saboda na samu mutane da yawa da yawa, kin gane irin wa'inda suka fi shi da yawa, muna ta soyayya. Shi ma dai haka dai still in muka haɗu wani lokacin za mu yi hirar mu ko waye da sauransu dai mu gaisa ko wani abu, amma in ba mu haɗu ba shikenan ba wannan zancen, eh ya wuce. To kawai sai kuma na dawo gida. Bayan babanmu ya rasu kenan, sai na dawo gida. To da na dawo gida, to shine sai muka zo muka haɗu da shi. Wata rana sai nake ce masa wai ya aka yi ne baya yanzu idan ya ganni ya ce min ni budurwar shi ce za a yadda? Sai yake ce min saboda me? Sai na ce to ni saboda ni a tunani na saurayi zai zo ne gidan su budurwa zance ko wani abu. Na ce kai kuma baka zuwa zance gidanmu, ko sai dai ka ganni a hanya mu haɗu mu magana mu hira shikenan, sai a ce ni budurwar ka ce, ai ba zai yiwu ba. Sai yake cewa eh, sai noticing wannan maganar da nayi sai ta yi mai, sai ya ce to shikenan zai zo. To shine fa mafarin da ya dan fara zuwa ma zance gidanmu, sai fara zuwa zance.
Lokacin an samu dama tun da mahaifinku ya rasu.
Eh, mahaifinmu ya rasu a lokacin. Yawwa, sai ni ba zan iya fitowa, sai in fito abuna mi hiranmu da sauransu. To a wannan gaskiya wannan lokacin ne sai kuma Allah ya ƙara wannan ɗin soyayya tsakanina da shi, sai soyayya ta haɗu mai ƙarfi. Nake tsananin son shi saboda me? Saboda yana da wasu abubuwa, kin gane, irin kamar mutum ne kuma a lokacin ina da wani ra'ayi, amma kuma saboda ƙaddara Allah ya ƙaddara ta cewar shi zan aura, sai mun yi irin wannan rayuwa da shi, sai wannan ra'ayin nawa sai ya kauce. Ina da ra'ayin soyayya, kin gane, ina da son ni dai kawai mutum mai iya soyayya da waye, shi kuma a tsarin shi irin mutum ne da kawai sai dai in aka zauna hira hira irin kamar ko kamar lecture lecture haka zai zaki dinga ji kamar wa'azi wa'azi, yawwa. To irin wannan, eh, to irin kalaman dai ba sa wuce dai kawai dan wasu abu, amma ba wai irin wa'inda nake so ba, kin gane.
Amma ina batun wasiƙun nan, duk wa'azi yake turowa kenan?
A'a, wa'innan wasiƙun daban, amma dai da muka koma kin gane, da zahiri in ya zo gani gashi, so ba irin wa'innan kalaman.
na zahiri,
Kin gane, kin san ai wani lokacin akwai wani abu za ka haɗu da mutum ka rubuta, in za ki rubuta wasiƙa akwai magana da ba za ki iya faɗanta a baki ba, za ki iya rubuta ta. Amma akwai abin da idan a ga mutum ga mutum ne ba za ki iya kuma fitowa ki faɗe shi ba.
Haka.
To irin wannan idan mun zo gani gashi gaskiya baya mun irin wa'annan kalaman. To amma dai duk da haka dai Za mu hira, za a yi wane ne, gashi kuma yana da kwalliya.
Dan kwalisa ne.
Dan kwalisa ne. So wa'annan abubuwan gayin nan suna burge ni. Ke sai na zo kuma kaman ma na fi shi zaƙewa a soyayyan ma.
A soyayya.
Eh, saboda yanzu za mu haɗu da shi a hanya, muna soyayya, amma zai nuna kaman bai san ni ba.
To.
Ni ce za ki ga ina ta ɗan mishi fara'a. Kamar na san shi, amma shi zai nuna min kaman baya taɓa yadda mu haɗu a hanya.
Ya nuna.
Ya nuna ko eh.
To me yasa yake haka?
ko mu tsaya Ni ban san ra'ayin shi akan wannan ba. Kawai
Kuma duk sai kin nuna duniya irin.
Ni zan yi fara'a in na ga bai mun maganan ba, kin gane? To ni ma zan ƙyale shi, ba zan mai magana, amma dai zan ɗan yi fara'a.
Na alamun dai ana
Eh, na alamun na san shi, ai muna tare. To amma fa shi zai yi wucewar shi ne.
To.
Duk abin da zai je kawai zai je ya wucewar shi, in ba wani magana ne muhimmi tsakanina da shi ba, ba zai tsaya ba. Sannan kuma sai ya zo ya juye soyayyan kamar ina jin shayin sama. Kin gane, sai yake mun kwarjini, wani abun ba zan iya gaya mai ba. Yanda zan haɗu da wani saurayin nawa in gaya mai wata magana, shi kuma ba zan iya gaya mai ba. To a lokacin da ya gaskiya bayan na gama makaranta kuma sai na zo dab da zan gama makaranta, sai na fara kamar na fara rashin lafiya, ciwon kafa sai ya kama ni.
To.
Da ciwon kafan nan ya kama ni, na yi rashin lafiyan nan na samu sauƙi, aka sallamo ni ma daga asibiti. To irin wannan hankalin da ya tasa. Kin gane, ya tashi hankalin shi akan rashin lafiyar nan, shine nan ya je ya dawo, shine wasu abubuwan ma ga yayye na nan ba sa zuwa su mun, sai dai shi ya je yayi.
Rashin lafiya.
Kaman ko ya je ya karɓo waccan takardar, ya je nan, ya je nan, kin gane irin wa'annan fafutukan nan shi zai dinga yi, kuma kullum ne zai zo inda nake a asibitin nan da sauransu.
Irin dai fafutuka.
To wannan abin da ya mun sai ya sa hankali na ya ƙara karkata a kan shi sosai.
Ki ƙara
Sannan kuma sai a ƙarin wani abu, ƴan uwan shi suka dinga sona.
Na'am. Su ma.
Su ma dan ƴan uwan shi gaba ɗaya, sai in ce miki in na kwanta rashin lafiya, Allah ba a zo duba ni ba, mutum 20, 30 Su zo dubiya.
Su taho dubiya. A wannan lokacin.
Eh wallahi, in dai ba ni da lafiya, har kin ga wasu su zo gida, wasu su zo asibiti. Ƴan uwan shi suke nuna suna so na, haka kawai kannan shi sai su zo gidanmu a zunga hira, anti sama, anti ƙasa. Duk manyan mutane fa ba sa faɗan sunana kai tsaye, sai dai anti anti. Ke suka ɗaukake ni a family ɗin nan nasu. Suna so na over. To ni ma kuma wannan abin da ya sai kawai sai na ji, dan akwai wata rana da muke waya da shi, sai nake ce mishi, na ce gaskiya ina jin daɗin wani abu, saboda ni mu muna da wani abu a family ɗin mu kamar na rashin nuna damuwa, kin gane?
Ko in kula ke.
Ka halin ko in kula. Wannan kanwata ce, sai in yi shekara nawa ma ban je gidanta ba.
To.
Ko kuma ban sai ki shekara baki ga wani ya zo daga gidanmu ko daga family ɗina wai cewar ya zo gurina ba.
Na gane irin.
Saboda su ba su da wannan irin nuna wannan irin zumuncin, ba mu da ƙarfin wannan zumuncin gaskiya, saboda baya baya kaman kowa dai kawai gashi nan gashi nan, kin gane?
Baya baya. Kansa ya sani.
To wa'annan abin da suke min sai nake jin ina jin daɗin jin cewa sai na ga ce sai nake ce mishi yanzu ina jin daɗi, saboda wani lokacin duk abin da ya min zafi ina gaya masa, kamar shine abokin shawara ta. Zan ce mishi kaji kaji abu kaza da ya faru bana jin daɗin shi. Bana jin daɗin abu kaza da yake faruwa. Yan uwana suna nuna kaman halin ko in kula ko kaza ko kaza, kaji kaji, ni bana jin daɗi. Amma wa'annan abin da yan uwanka suke min yana sa in ji ƙarfin gwiwa, saboda ni mutum ce mai son mutane, saboda na taso a boarding, na yi rayuwa da mutane, ke ni bana ma son kawai already in zauna wai ni kaɗai ma a zaune.
Kina son da
Ina son in ganni kawai kullun cikin mutane. Kullun cikin mutane, saboda gidanmu dama mun taso da yawa. To shine, to sai nake jin cewa nake ce masa ni ina jin daɗi a raina saboda cewar na samu ƴan uwanka yanzu zan dinga samun wani abubuwa da kamar na rage wannan kewan zumunci da wannan abin da ƴan uwanka suke yi min. Sannan kuma kai ma irin kulawar da kake bani ina jin daɗi, ina ganin cewar rayuwa ta gaba zan ji daɗinta, kin gane? To ina gaya masa gaskiya da yawa, so da dama ina yawan gaya mai, sai ya ji daɗi shi ma haka dai. Akan haka sai na dage a lokacin da na gama makaranta, sai ƙanin babana sai ya samo min, sai ya ce zai samo min admission in fara makaranta. To sai na zauna sai na duba, a lokacin kafan nan ta matsa min, ina ɗan yin ciwon kafan nan sosai, a je asibiti ana ta fafutuka. Sai na zauna na kalli abin, sai na ce to ni yanzu idan na fara karatun nan ga kafan nan, kuma shi gaskiya da ya zo ya fara a lokacin, kin gane, sai na haɗu da sai wani mutum, sai ya gani ya ce yana so na, babban mutum ne.
To sai ya nuna yana sona. Da ya nuna yana sona, to shi wannan mutumin gaskiya bai min ba, saboda me? A ƴaƴansa ma akwai su anina.
Shi wanda ya daga baya?
Yawwa, eh. Muna tsaka da soyayyen mu kawai ya zo, akwai wayanda suke zuwa kawai Amma dai bana wannan ɗinsu.
ya keto.
To shi kuma babba ne, kin gane? Sai ya zo, da ya zo dan sai da na gaya mishi nace kaji kaji wai wane ne wani, saboda babban mutum ne, sananne ne. Ya ce yana so, saboda shi a direct ma ya nuna ma shi bai baya neman wani abu ma ya rasa, saboda a cikin matan shi ma akwai ƴan wani sarki. To kin gane? To yake nuna irin dai shi kamar baya neman abu ya rasa.
Ya rasa.
Kin gane? To a lokacin nan na ɗan tsorata, kuma sannan duk abubuwan da zai fito da taba a gabana ya sha, ni kuma a duniya abin da na tsana a lokacin kenan. Shi wancan mutumin babban mutum. A duniya na tsani shan taba, kuma idan na ga mutum yana shan taba kaina ma kaman ciwo yake yi. Kamar ina da wannan da ita bana son warinta kwata-kwata.
Haka.
To a lokacin sai nake gaya masa shi, nace kaji kaji fa halin da muke ciki, ni dan Allah dan Annabi ka nemo abin da za a yi, halin da za a yi kawai a kawo kuɗi gidanmu.
Saboda ki wuce.
Eh, saboda a wuce wannan zancen. Sai ya ce mun to zai yi ƙoƙari, zai ni ce mai matsa mai, zai yi ƙoƙari. Mutumin nan gaya miki, a rana na rantsi da Allah an ta sama in ya zo 50,000 zai ɗauka ya bani.
Shi Babban mutum.
sai in ƙi karɓa. Eh, in ƙi karɓa, ayi ayi yayi yayi, sai dai ya aiko gidanmu, ya aiko da wata yata sai ta karɓa. Sai si ta mun faɗa, si ta mun faɗa, kaza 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 kaza. Ni kuma a lokacin ni na gani abin da na gani, saboda ni bana son mutum ya girme ni da yawa, sannan kuma a gadarance yake nuna yana sona, kin gane?
To, mu ma a gadarancan, ko kuma in ce bari mu sassauta dai in miƙa ku hannun abokan aiki gare ku saboda lokaci.